Wata 'yar majalisar dokokin ƙasar Faransa ta yi kira da a hana cinikayyar hijabi a ƙasar ta Faransa. Wata 'yar majalisar dokoki ta ƙasar Faransa ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta hana cinikayyar hijabi a ƙasar, musamman ga 'yan mata, a inda ta kira hakan a matsayin shiga haƙƙin 'yan mata, cewarta wai tauyewa 'yan mata haƙƙi ne a ce su riƙa sanya hijabi.
Wannan mata ɗaya ce daga cikin makusantan Emmanuel Macron. Ƙasar Faransa ta jima tana nuna tsananin adawarta da ƙiyayyarta ga shigar addinin Musulunci. Domin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ƙasar ta sha yin yunƙurin hana mata sanya hijabi a makarantu da guraren aiki.
Babu shakka ƙasar Faransa a yanzu ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa tsananin nuna ƙiyayya ga addinin Musulunci. A daidai lokacin da ƙasashen duniya suka raja'a a kan zaɓen ƙasar Amerika, a lokacin ita kuma ƙasar Faransa ba abin da ke gabanta illa addinin Musulunci. Damuwarta ɗaya Musulmai su ci gaba ko ta ga Musulmai sun zauna lafiya. Wannan ce ta sa a duk sanda ka buɗe kafafen yaɗa labaran ƙasar Faransa, babu wani abu da suke caccaka irin addinin Musulunci da Musulmai baki ɗaya. Wannan kaɗai ya isa ya sa al'ummar Musulmi su ƙara nisantar dukkan abubuwan da yake zuwa na kayayyakin Faransa. Abin baƙin ciki, tare da irin wannan tsananin ƙiyayya da ƙasar Faransa take wa addinin Musulunci da Musulmai, akwai bara gurbi a cikinmu har yanzu suna kira da a ci gaba da siyan kayayyakinsu. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi wa addinin mu aiki, mu nisanci kayan Faransa. Wallahi saƙon yana zuwa, domin a yanzu haka a duniya ko ina bayani ya ɗauka cewa tattalin arzikin ƙasar Faransa kullum ƙara ƙasa yake. Faransa sun rasa yadda za su yi, suna ta faɗin faɗima, su je nan su dawo can, amma kuma ina, sun makara, ihu ne ake bayan hari. Sannan ina ƙara nasiha ga matan Musulmi da mu riƙe shigarmu ta addinin Musulunci. Mace al'aura ce, ba za ta taɓa zama mai mutunci ba har sai an suturce ta. Duk lokacin da aka bar mace a buɗe, to an gama wulaƙanta ta kenan. Abin da waccan shaiɗaniya take faɗi na cewa umartar 'yan mata da su sanya hijabi tauye musu haƙƙi ne, babu shakka a ƙasashenmu na Musulmi akwai mataye da suke irin wancan tunanin. Ko da ba su faɗi a harshensu ba, amma a aikace suna jin haka, domin ba su ɗauki hijabi a matsayin wani abu mai muhimmanci ba. Yayin da ƙasashen Turai da dukkan ƙasashen da kafirci ya shahara, za ka samu musulman ƙasar sun kiyaye, sun tsaya tsayin daka wajen suturce tsiraicinsu. A lokacin da ƙasashen Musulmi irin su Najeriya, 'yan matansu suke so su kwaikwayo ado da tsiraici daga wajen kafirai, to a lokacin kuma kafiran da ke musulunta a Amerika da Faransa da sauran ƙasashen duniya suke ƙara Allah wadai da irin waccan shiga, sannan suke ƙyali da shiga irin ta addinin Musulunci. Kyawun 'ya mace baya bayyanuwa har sai ta sanya sutura irin wacce Musulunci ya umarni da ta sa. A duk lokacin da mace ta yi shiga irin waccan, babu shakka muninta ne yake fitowa, ta sani ko bata sani ba. Wani mai hikima yana cewa, ya ke budurwa mai bayyana tsiraici, ki sani cewa in har bayyana tsiraici ƙyali ne, to ki sani akuya ta fi ki ƙyali, domin ita akuya saboda bayyana tsiraici da'iman ma tsirara take yawo. Kafin mu yi sallama, idan wannan shine ziyararka ta farko ga wannan shafi, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za mu riƙa sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.